Shugaba Tinubu ya musanta yunƙurin mayar da Najeriya kan turbar jam'iyya ɗaya. PDP ta ɓangaren Tanimu Turaki ta garzaya kotun ƙoli duk da ƙoƙarin sulhu da take yi. Gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya sun amince da sabon tsarin inganta tsaro a yankin. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ba gaskiya ba ne cewa Najeriya na dab da zama a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya. Yana mai jaddada cewa jam'iyyun adawa na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban dimokuraɗiyya. Kamar yadda ya bayyana a babban taron jam'iyyar APC da aka gudanar a Abuja. Shugaban ya ce dimokuraɗiyya ba za ta bunƙasa ba sai da gasa mai kyau tsakanin jam'iyyun siyasa. Kalaman na Tinubu sun zo ne bayan zarge-zargen da jam'iyyun adawa ke yi cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin mamaye fagen siyasa domin mayar da ƙasar ƙarƙashin jam'iyya ɗaya. Babban hafsan sojan tsaron ƙasa CDS, Janar Olufemi Oluyede ya jaddada mahimmancin lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa ga sojojin Najeriya. Yana mai cewa dakarun soja na da matuƙar tasiri wajen tabbatar da tsaron ƙasa. Ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin bikin rufe gasar harbi ta babban hafsan sojan tsaro a shekarar 2026 da aka gudanar a Abuja. Oluyede ya ce wajibi ne dukkan sojoji su kasance cikin ƙoshin lafiya ta jiki, hankali da zuciya domin su iya jure ƙalubalen da aikin soja ke tattare da shi. Yana mai cewa hakan ne ke tabbatar da ingantaccen gudanar da ayyuka. Ya ƙara da cewa gasar ta kuma taimaka wajen ƙarfafa kyawawan halayen soja kamar gaskiya, daidaito, ƙwazo da haɗin kai, tare da inganta zumunci tsakanin rundunonin sojoji daban-daban. Ɓangaren jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya garzaya kotun ƙoli domin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya soke babban taron jam'iyyar na shekarar 2025. Rahotanni sun nuna cewa jam'iyyar ta ɗauki mataki ne bayan amincewar kwamitin zartarwa na ƙasa a taron sa na 103, inda gwamnoni Seyi Makinde na jihar Oyo da Bala Muhammad na Bauchi suka mara baya. Matakin na zuwa ne duk da ci gaba da tattaunawar sulhu a cikin jam'iyyar, wanda ke nufin ɓangaren Turaki na neman mafita ta doka tare da ƙoƙarin sasanta rikicin cikin gida. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ya bayyana wa manema labarai a Abuja cewa PDP za ta ci gaba da neman hakkinta a kotu yayin da ake ƙoƙarin daidaita saɓanin da ke cikin jam'iyyar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta tsawaita wa'adin miƙa jerin mambobin jam'iyyun siyasa zuwa ranar 10 ga watan Mayu shekarar 2026 gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙasa kuma shugaban sashen wayar da kai da ilimin masu zaɓe Muhammad Kudu Haruna ya fitar, inda ya ce matakin ya biyo bayan shawarwari da jam'iyyun siyasa. A cewarsa, an ɗauki wannan sabon lokaci ne domin daidaita shi da tanadin doka, musamman sashe na 77 na dokar zaɓe ta shekarar 2026, wanda ke da buƙatar a miƙa jerin mambobi kafin kwana 21 na gudanar da zaɓen fidda gwani. Ya ƙara da cewa jam'iyyun siyasa yanzu suna da 'yancin tsara ranakun zaɓukan fidda gwani nasu, amma dole ne su miƙa jerin mambobinsu ga INEC cikin lokacin da doka ta tanada. Gwamnonin shiyar Arewa maso yamma sun amince da wani sabon tsarin shekaru 5 domin magance rashin tsaro da matsalolin da suka hana ci gaban tattalin arziki a yankin. Rahoton Premium Times ya bayyana cewa an amince da tsarin ne a taron ƙungiyar gwamnoni da aka gudanar a Abuja, inda aka jaddada buƙatar haɗin gwiwa tsakanin jihohi domin kawo sauyi mai ma'ana a yankin. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce tsarin zai taimaka wajen fuskantar ƙalubalen da ke da alaƙa da juna, yana mai cewa dole ne a mayar da shirin zuwa ayyuka na zahiri domin amfanin al'umma. Nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Shugaba Tinubu ya musanta yunƙurin mayar da Najeriya kan turbar jam'iyya ɗaya. PDP ɓangaren Tanimu Turaki ta garzaya kotun ƙoli duk da ƙoƙarin sulhu da take yi. Gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya sun amince da sabon tsarin inganta tsaro a yankin. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.